Sako mayafin shari. Wayo lamuranka sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin shari. Wayo lamuranka sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulmana gaba ta latti, shari gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama domin kin sako mayafin shari. Wayo lamuranka sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
In ka ganta kamila ce a nutse, amma zuciyarta ga ta a watse, da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yi yadin faɗa gidanka ya watse. Oh, ita ce ta zama to kasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka sharri. Wayo lamuranka sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga ta ƙazama ku duba kalarta, har da bilitin a kan fuskarta, da rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki a
Yarinya, kalle ni da kyau, na fi ki rashin mutunci wallahi, kuma a shirye na yake na miki dan banzan duka.
Tabɗi jam, wallahi ban ga wata mace ta isa ta da ke ni ba, ita ba mahaifiyata ba. Kuma wallahi duk girman mace ko da ta kai girman bishiyar kuka ba ta isa ta ce za ta da ke ni ba, sai dai mi kare jini biri jini da ita wallahi.
Au, haka kika ce?
Eh, haka na ce.
Haka kika ce?
Eh, haka.
To bari na nuna miki Allah da girma yake.
Haba haba haba.
Haba Amina, ya za ki haɗa jiki da wannan aban?
Kan uba.
Ko dai salon tare na ki. Ina so ki sani ko banza a ruwa ake daɗewa ba a kusa ba.
Barni na ga uban da ya tsaya ma yarinyar nan, ai ni kura ce ci da gashi.
A hayye wallahi ban ga wata ƴa mace ta isa ta sa hannu a jikina ban rama ba. Ko banza idan kika samu na gashi a jikina to wallahi ni na suya zan samu.
Kina jin abin da take faɗa ko? Kina jin ta ko?
Haba Amina, ai idan rai ya ɓace bai kamata a ce hankali ya ɓata ba.
Batta, batta mana ta ƙariso, batta. Wallahi in gaya miki ki bar ganin ƙoshin wake na ruwa ne, wallahi ki bar ganin jikin nan naki kamar an sa funkaso yis, wallahi sace ki zan yi na rantse da Allah.
Ai ko yau sai na ga gatanki a duniyar nan ta Maliki Yawmiddini, wallahi tallahi ko da uwar ke kwana ban ga shegen DSM ya hana ni in miki shegen duka ba.
Dan Allah ki yi haƙuri, ke ma banda abinki, ai wargi ma guri ya samu.
Ai wallahi ina sai na nuna ma yarinyar nan nan gudu ɗaukar sarari ne.
Gwanin wani wawan wani.
Ai gyaran fuska ya fi gyaran gona. Ko da yake an ce iya ruwa fidda kai ne. Idan kin san abin da zaki faɗa, ai biki san abin da za a mayar miki ba.
Ai hatsari ne a wuta da wawa. Ko da yake ban ga laifinki ba, dama an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake bi.
To ai dama haɗin kai shine ƙarfi. Ko da yake haƙorin hatsin tukunya ba shi da wuyan ƙarewa. Shi yasa na ga bakinki yana rawa tunda ke kin ƙware wurin iya gwaɗari. Ke dakata min malama. Jibe ki abu anan sai ka ce kayan wanki.
Eh, a hakan dai a naɗe naɗen wai ɗan wake ya ga tubani.
Batta kawai. Ina so na faɗa miki ai hange baya kawo nesa kusa.
Ai yaro ke hange, babba ko yana zaune yake hango abin da yaro bai hango ba.
Ku kalle ni da kyau, hannu ɗaya nake maganin ƙazamar miya wallahi. Dan haka kowace shegiya ta shiga taitayinta.
Ke kuma asuwa, ina so in tabbatar miki ko kura ta rame ta fi ƙarfin karnuka su kai mata wawa. Don haka ina so ki sha ruwa daidai cikinki. Kin gane ko?
A hayye Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan takanɗa. To ina son ki sani kitso ba zai taɓa yin kyau akan ungulu ba.
Ikon Allah ba an gudu da kan zabo.
Ta ya nufi ga wai uwar miji ta zama zakara.
Ki Sha kuruminki. Ai ko giwa ta lalace, ai tafi ƙarfin kwando 10.
Allah ya taimake ki. Da ba don haka ba, da sai na goge bakinki a ƙasan nan, in miki shegen duka. Ko da yake idan da rabon wahala, ai bar bata magani. Sannan ina so ki sani, gindin kura ya riga da ya saba da raba. Kuma ni nan da kike gani na, na fi ƙarfinki. Muddin kika ce zaki ja da ni, wallahi tallahi sai kin sha ƙasa.
Ke dalla rufe mun baki. Wace ce ke da har zaki sa mana sharɗa kamar wanda suke a gaban shari'a?
Idan fitsari banza ne to ka za ta yi mana. Kuma ina so ki sani, inda wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani idan ya ɗan banzan duka zai sha. Idan kika kuskura kika shiga gona ta, to za ki sha mamaki wallahi.
Ƙarya kike wallahi, kalle ni da kyau. Na fi ƙarfin ki mun fafa lola, sai dai ki gaya wa kaji.
Haka kika ce ko?
Raskuwa.
To mu zuba mu gani shege kafasa.
Har kina tunanin nan ke wata 'yar iska ce? To ki sani injin faci ma bai ba mu tsoro. Duk da na ga kanki yana rawa da alamu kin kware gurin shishigi da kwala kai a faranti. To ina so ki sani idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, ko da yake an ce dama gudun kaddara guzurantar da ita ne. Ki sani ko da yake dama an ce duk yadda kai ya saba da ɗaukan kaya wallahi bai isa ya ɗauki duniya ba. Don haka gargaɗin da zan miki shine ki kalle ni da kyau, kukan fawa nake, na saba yanka guzuma sannan kuma na yanka karsana.
Tab ɗin, kina jin ta fa.
A haka za ki ƙare, munafuka kawai. Ke kuma gaji raƙuma, kina nan kin saki baki kamar ƙofan wawa. Ke ga uwarki ta dandi ko? Za ta shige miki faɗa. Abin da nake so na faɗa miki, dariya fa ba sabo ba ne, kuma gargaɗin da zan miki ba a bari a kwashe duka. Ke ga nauce ba jiyau ba, amma inda rabon wahala bari ba ta maganin jini. Kuma ina so in gaya miki, a jure zuwa rafi da tulu, wata rana tulun ba zai taɓa dawowa ba. Don haka a ci gaba da gashi suya sai ran sallah.
Kina jin su ko?
Ke ki kiyaye ni, kalle ni da kyau. Daga gidan yawa na fito, babu irin kisisi da ban sani ba.
Allah ya sa daga bataliyar sojoji kika fito. Kawai daga magana sai cibiya nemi ya zama ƙari?
Yauwa, kin ga Gilli, gaya mun me ya faru, me a gidan?
Kin ga fa Jamila, ki kwantar da hankalinki, ki tafi ɗakin mijinki, je ki zaman ki. Domin idan ma baki tafi ba, ke ce fa da asara.
Ba cinya ba kafar baya. Idan har na yarda na koma gidan, batun wannan shegiyar kuma da na fasawa kai fa. Kin san fa halin Zara, shegen riƙo ne da ita yadda kika san raƙumi. Gashi kuma ba ta da yafiya, sai ka ce ciwo.
Banda ke da abinki, ai arahar jaki nisan kwana ne. Kuma wallahi ma ko ni da na je gidan ko kowa ma sabgan gaban shi yake. In taƙaice miki ma, ita Zaran ma sake min fuska ce wallahi ko a jikinta.
Wai kina nufin Zara ce ta yi miki haka?
Ita ce ta faɗa min ai tsautsayi ne gaban sallah, ba wanda ya fi ƙarfinsa. Kuma ai ko banza ba za a maida abin da ya faru ya koma bai faru ba. Ke dai ki koma ɗakin mijinki, ki yi zamanki, wai an yi ba a yi ba, wai mahaukaciya ta yi wanka da kono.
Ke haba dan Allah. To shi kenan, bari mu gwada. Kin san jirgin sama ma da gwaji ya tashi.
Ƙwarai ma kuwa.
Na gode sosai na Gilli. Bari ni na wuce.
To ba komai, Allah ya kai ki lafiya.
Kin san me? Da zan ce wani abu, amma ce nake ko na faɗa ma ba lallai ki yadda ba.
Ai ba da ka faɗe ta, domin ko ba komai mai suna ya san sunan shi.
Allah ko? Ke dai bar na baya, wai kirtai ya samu sarauta.
Ai ba da dara ta ci gida kenan ko?
Kin san me?
A'a.
Wallahi nake kamar na sace ki nan.
Ai ɓarawo shi yake yin sata. Kar ka manta fa, kai ne kake da sarautar birnin zuci.
Birnin zuciyar ubanki? Na ce birnin zuciyar ubanki? Kai kuma, kana tunanin zaka guje min ne? Ai wallahi Kabiru, ko ƙarƙashin ƙasa ka shiga sai na nemo ka.
Baby, wannan kuma wace ce?
Dallacen malama gafara, ba na son iya shege wai kauri da kare. Uban ma waye kasa da ke balanta naki ce zaki ɗau babban kashi.
Ke, wai da Allah me haka ne? Me haka? Ke wai sai ka ce kina abu kamar baki da hankali? Nan ɗin ma kin biyo ni ne ki nuna halinki?
Dallacen bunsuru kawai, rufe min baki. Dama ai tabarmar kunya da hauka ake nannaɗe ta. Kar nake kallon ga Kabiru.
Baby, wa ina ka san wannan abar ne? Ke kuma ke wace ce da zaki zo har kina gaggaya mai ina maganganun sai ka ci wata uwar shi?
Au. Kina so ki san ni? To matarsa ce ni, matarsa ta sunna. Kuɗi ya sa ya auro ni, ya kuma kai ni gidansa. Ba ke ba ballagaza wacce ke bin maza a titi.
Oh, baby, ashe ma haukaciya kake aure ban sani ba. Kai yanzu lalacewar naka ya kai har ka je ka aure wannan abin kamar inuwar kashi?
Au, ni ce ma mahaukaciya?
Yes. Batun daɗi yau muke mata ku ne sama, wurin sada zumunci ko kun zarce gudan zuma. Da na zo waken ku ko nake ƙarin azama, inda taro da ku abun totuna an gama. Mata dangin mu ne a haye duniya, a haye duniya da daɗi duniya.
Ba ta nan amma ga makullinta a hannuna.
Wai ina ta tafi?
Wallahi ban san inda ta je ba.
To, Allah ya sauke.
To ina Zara ta je? La ilaha illallah.
Nake ɗan mara, na bugo muku tambura, mata da ku ake bikin daɗi duniya. Sama, sama. Gomar ta zo balela mata ni ke kiɗan ku. Aiye a rausaya a juya dan gane ga ku. Aiye mamar mamar a juya ba mai biyan ku. Ku firfito ku juya ku yi tambarar ku. Balela ne yake rero bai cikan ku.
Ki mun me a cuci maza.
Ba ki da matsala, taho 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 in
Yanzu uwar me take ji idan aka mata kitson? A nan za mu zauna?
Zauna zauna.
Yawwa Anti Jamila. Wallahi matajin ne ban gani ba.
Ai ni gwanar kitso ce da kika ganni nan.
Ai na sani.
Ko yaya yake ni na iya.
Yes. Haka zan bazo. Haka zuba zo. Bas.
Talatu, wai ita wannan tun ɗazu da take ta kumbura kumbura, wai ita dawa?
Oho, wa ya san mata dai? Bar dai shegen nata ya fito daga banɗaki. Za ki ga ƙarshen, za ki ga wasan, za ki ga zuwa da dawowan wasan.
To, ba mu muka ba da zoman ba dai rataya aka ba mu. Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace.
Lale, lale maraba da ke zinariya.
Wai ni shege in ji ɗan Daudu.
Yau dai in taya ki kullum kina yi ban taɓa sa baki ba.
Uba.
Matsa zan wuce ko? Wai ba kya ji ne ca ne miki ki matsa zan wuce ko?
Na ce maka sai na ga saukar aradu. Maci amana kawai, ka rasa wacce za ka yi soyayya da ita sai ƙawata Zara.
Ikon Allah. Allah yarinyar nan baki da kunya. Ba za ki matsa ba? Aikin banza. Matsoraciya. Maki ki zan fara.
Ni shegiya in ji ɗan Daudu. Wai ke Talatu, dama mijinta da Zara yake soyayya?
Ƙwarai kuwa yanda kika ji haka abin yake.
La ilaha illallah.
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi.
Lallai kam. Lallai Zara ta tabbata maran mutunci.
A
Yanzu idan ta da kunya ya kamata a ce ta yi soyayya da mijin ƙawarta?
a'a, kika ce idanta da kunya to babu, ai ƙaryar rashin mutunci take. Wallahi ni zan nuna mata nawa rashin mutunci tunda har ta sa aka kulle ni wallahi.
Ni kuwa ƙawata Talatu, ya kamata a ce kin bani labarin yadda aka yi aka kama ki.
Anti Jamila kenan. Dalilan guda biyu ne. Na farko, na san sirrinta. Na biyu kuma, saboda na mare ta. Shine dai dalilan da yasa.
Talatu ki ce shi yasa ta yi miki haka, ashe da walakin wai gora a miya.
Batta da ni take wasa.
Wani irin bala'i ne da masifa haka. Tun ɗan sai uzura min ke kina ta bina? Eh, na da daga tafiyan maki bani na huta ba zan huta ba?
Na bibiye ka, ka bani amsa ka gani mana idan na ci gaba da binka. Tun da sai magana nake maka ka ɗauke ni mahaukaciya.
To wallahi bari ki ji in gaya miki. Ko rufe ni wai ma da duka zaki ne? Eh, to wallahi ƙyale ni ko kuma jikinki wallahi zai tsami yanzu.
Allah, a daki mutum a hana shi kuka maci amana?
Ni kike kira da maci amana?
An faɗa maka maci amana.
Wai me haka ne?
Ai wallahi sai ka faɗa mun matsayina da kuma matsayin wani ƴar iskar da har a kanta kake a tamjinka da ke ni.
To bari ki ji in gaya miki, duk tsintsin da ya ja ruwa wallahi shi ruwa ke duka. Bari ki ji ina ƙara jan kunnenki. Ke matata ce, dan haka baki isa ki wa rayuwata karan tsaye ba.
Ai ko idan mafarki kake to ka farka, dan babu wata ƴar iska. Kishiyar gida ma ban yarda da ita ba, balantana ƴar iska gantalalliya ƴar kwararo.
Ai baki ma baki isa ba. Kin yi kaɗan.
Tana fiɗan wanke ni sai ta ce mana aure zami. Haro mai waƙa ni ya wannan yana damuwa, sai na yi tambaya gun gilli. To tun da aure zami, ga gobe sallah za a yi, na ga baki da kayan sawa, wane kaya ake yin yayi? Sai na ce wa gilli, ko holan kike ɗaurawa, arniya ta ce ba ta
Kai kuma uwarwa kake kallo na mamajo?
Sunana Asabe ‘yar Kunama.
Yo, ko ƴar macijiya kike ba ƴar kunama ba, ina ruwan wani da ke? Ai gidan haya kamar motar kasuwa take, babu ruwan wani da ke, balantana har ki zo kina gabatar mana da kanki. Ke wace ce ko daga ina kike?
Kin ga, yi haƙuri baiwar Allah. Kin san shi fa mahaukacin kare har iska kai wa cizo yake yi.
Kar ki damu, na fahimci a tsini na same ta. Ke kuma ina so ki sani ni ba ƙwallo bace. Don haka kar ki yi tunanin zaki min hawan ƙawara, domin ni warki ce, daidai nake da ƙugun kowa.
Ke Asabe, mu da muka zo wajen abokan zaman mu mu gabatar da kanmu kuma kun fara satin yanzu.
Ke mara mutunci. Wani in ban da tsabar cin mutunci ke baki san baƙo rahama ba ne ba?
Ai ka ce haka mana, saboda tun da ta shigo kake mata kallon ƙurilla kana scanning ɗin surar jikinta.
Ke baiwa Allah, ki iya bakin ki, wannan matata ce.
Su miji manya. Idan kana kishinta ka bar wani ƙato yana mata kallon ƙurilla?
Ke ki iya bakin ki, kar ki sake ki faɗa mijina ba dai. Domin na fahimci babu ruwa a ƙwaya idan ki kwata-kwata.
Ke zo mu tafi, ba tashin hankali ne ya kawo mu ba.
Kai ka jiyo sautin mahaukaciya. Allah ya raka taki gona.
Ke ba da ke nake ba, na fuskanci ba ki da ta ido.
Ta ido ko ba ido ba. Kan uba, kika mare.
An mare ki, abin da ya fi mari ma zan miki matuƙar ki ƙara zagin mijina.
To, daɗi aure.
Me sa a ciwo da miji baba?
Ke zo mu tafi.
Yau su ana karɓar resort. Wallahi sai kin san kin maru wacce kika mara. Ba cikin gidan nan za ku shigo ba? Za ki san kin ɗebo ruwan dafa kanki kika mara.
Na fi ƙarfin yin ki, biki sanni ba ne. Ni barkono ce, mace ba ta taɓa ni ta yi sarki don ubanta.
To kin gama?
Banza. Yanzu na fara maci amana. An kuma.
Inna
An kuma.
Ke me yasa baki da mutunci eh?
Kwarai kuwa, ga zahiri wai mata sun ga ɗan shayi? Ai ki haukanki ma mai lases ne. Mahaukaciya kawai.
Ai uwarki ce babbar mahaukaciya wacce ta kasa baki tarbiyya ta barki kike yawo kwararo kwararo kin mai da kanki tamkar shara. Allah dai ya wadaran haihuwa irin naki. Ko da yake ai ba a rena mafari. Wataƙila haka kika zo.
Ke Hannatu, wai me haka ne?
Au. Saboda na zagi wannan jakar ballagaza ƙazama shine kake nema kaman tsawa?
Ƙarya kike wallahi, kin yi kaɗan ki ce zaki zo ƙofar gidanmu ki ce zaki ci mana mutunci.
Au. Wai ke haka har wani mutunci ne da ke? Kina karuwar? Kan bala'i! Ni kika mara?
An mare ki.
Tashin hankali yau ake yin ta. Wai gobara gemu. Wallahi sai na ga uban da ya tsaya miki yau a garin nan.
Ƙarya kike, na fi ƙarfin ki wallahi. Gara ki ƙara gaba, in ba haka ba garin neman gida sai ki rasa idanu wallahi.
Hannatu, wai me haka ne? Me haka? Wai ke duk inda zaki je sai kin nuna ɗabi'a ki ne, ya kike so ki tara mutane a nan gurin ne eh?
Kabiru, ai wallahi ko taron Arfa ne za su taru a gurin nan sai na gaya duniya abin da kake aikatawa, sai na tona maka asiri. Ko kunya baka ji ba? Da matarka ta sunna a gida kana bibiyar karuwa?
Kar ki kuskura ki ƙara ce min karuwa, in ba haka ba wallahi sai na rusa maki baki a nan.
An gaya miki karuwa, idan ba karuwa ba menene sunanki? Ki ɗauki jiki ki bi namiji hotel ki kwana, sannan yanzu ki ce ba za ki kira ki da karuwa ba. Aiki a cikin karuwan ma wallahi digiri ne da ke.
A haka dai Karuwa ta fi ki gata tunda har ta ya ƙwace miji a hannunki. Ya san da ke ya baki da ƙatta kafira ya zo wurina. Kin ga ko yanzu abin da kika kira da karuwa ta miki zarra.
Ke dalla malama rufe min baki. Dama an ce maci amana na tare da kai, idan ba ɓatar basira ba, wai roƙon Allah da goge. Me ma za yi da mace irin ki, karuwa kawai.
Ƙarya kike wallahi, ya ishe ki kuma haka.
Wai me yake damin ki ne ke Hannatu eh? Me haka?
Kabiru, ka jawo wannan wawuyar matar taka kunni, in ba haka ba ka san abin da zan iya.
Na san abin da zaki iya mana daman, tunda kin zama karuwa kin zama watsatsiya.
Ya isa haka na ce miki, ko ba kya ji ne eh? Ba ki wuce ki bar nan ƙofar gidan ba? Na ce ki wuce ki bar ƙofar gidan nan, ko ba kya ji ne?
Babu inda zan je, wallahi babu inda zan je Kabiru, sai na ga abin da ya ture buzu naɗi.
Ke Hannatu, bari ki ji in gaya miki, wallahi tallahi in baki bar nan gurin ba, idan ranke dubu to sai ya ɓaci wallahi.
Babu inda zan je Kabiru, wallahi ko kashe ni za ka yi a nan sai dai ka kashe ni, kai idan ka ga dama ma ka binne ni.
Subhanallahi. Wai me yake faruwa haka ne?
Kana wani magana wai idan raina yi dubu za ka bata min? To na nawa kuma? Wai an ce da kuturu a gama lafiya.
Kin san me nake so da ke? Ki yi haƙuri. Kin san ba yanda za a yi kare ya miki haushi sannan ki je kina tanka masa. Ki yi haƙuri.
Au, ni ce ma karyar?
Kabir, daman da mahaukaciya kake zama ban sani ba?
Subhanallahi. Wai me yake faruwa haka ne?
Ai ke ko a cikin karnukan ma, ke mahaukaciyan karya ce.
Ƙarya kike wallahi, ƙarya kike yi.
Ke ce kike ƙarya, ki kalle ni da kyau wallahi na fi ƙarfin ki.
Ko? To shikenan, bari mu zuba mu gani.
Haba Hannatu, me haka? Ba ki bari ba ne? Ba kya jin abin da ake gaya miki? Na ce fa ki wuce ki bar gurin nan ko?
Wallahi ba zan bari ba. Ba zan bari ba sai na ga wanda ya tsaya wannan karuwar.
Ke? Wa kike kira karuwa?
Ga ta nan ta zo ƙofar gidanmu tana nema ta ci mana mutunci?
Wace ce ke don ubanki da zaki zo har ƙofar gidanmu ki ce zaki kunce ma 'yar uwa ta zani a kasuwa?
Ke kuma asuwa, wai dan wake a hotel. Wace ce ke da zaki zo kina mini tambayoyi sai ka ce uwata?
Ke? Ki kiyaye ni wallahi.
Ke dalla rufe min baki.
Wai me haka ne eh? Ba kya jin magana ne ke? Wai ke a gidanku baki san tarbiyya ba ne ko baki san girman babba ba ne ba eh?
Ina babban a nan? Babban kwabo babban kashi, ai wallahi duk uwar kurciya da bata da gashi ita ma ya ce wallahi.
Ke? Ni zaki kalla ki ce wa babban kwabo?
Ke wace ce ke? Wace ce ke to uwata ce ke?
Lalle yarinyar nan baki da tarbiyya, na ga alama.
Ai rashin tarbiyya yana gidanku. Ina so ki sani me bunu a gindi ba zai kai taimakon kashe gobara ba. Ai da da tarbiyya a cikin gidanku da kanwarki bata fita ta bi majazan wasu ba.
Ai ko zaki ci ubanki wallahi, ko ni ko ke a gurin nan.
Dan Allah Lami.
Ai ko zaki ci ubanki wallahi. Me muke jira da ita?
A'a anti Lami, dan girman Allah dan annabi ku yi haƙuri.
Ba maganan haƙuri. Ba ka jin abin da take faɗa ne?
Basu ki duk abin da zaki, ƙarya kike wallahi.
Kana jin ta ko? Kana jin ta ko?
Ni dai dan Allah ki haƙuri.
Kar ma ta haƙura mana, idan ta ga dama ta zo ta kashe ni.
Ai ko in ban kashe ki ba, rai kaɗan zan bar miki.
Ƙarya kuke wallahi, babu wata shagiya a cikin wata ta isa ta gaya min cuta ban gaya mata mutuwa ba.
Allah ya tsare mu kai
Wallahi ƙarya kuke! Wallahi wallahi ƙarya ne!
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo? Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata.
Amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai farauniya, ki har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe, babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Ba za ka taɓa samuna ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai! Ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki.
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana.
To tabbas za ki mutu.
Duka ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Musa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Ya ba za a hukunta shi ba.
Musa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka ɗauka.
Munafuka, fito ki gani, manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau.
Ku zo ku tambayi anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke buƙata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai.
Lokacin sa ne ya zo daidai da ya mutu.
Ba ku san wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ba. Will you shut up?
Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki.
Ki daina wannan kukan dan Allah mama.
Wai menene ke damun ka?
Imam zai iya komai. Ba daidai ba ne wannan abin da kai.
Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya?
Wanda ya ba da umarni Abdulhamid Abdulkadir dan Jimmai Kabuga.
Don Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka.
In ya ƙi karɓan tayin kuɗi, ai ba zai ƙi karɓan tayin mutuwa ba.
Wani auren sai mutum ya mutu ake ɗora.
Kuma kana ɗan musulmi?
Duka ɗauka.